أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin mallakan mace ko budurwa ko bazawara. Mallakan mace ko budurwa ko bazawara. Idan ya kasance kana da budurwa kuma tana dan yi maka wulakanci, kuma kai kana son ta, kana so ka aure ta, in Allah ya so ya yarda, idan ka yi wannan sirrin, insha Allahu za ku dawo soyayya da juna sosai. Za ta so ka so na gaske, na hakika, da yardan Allah. Amma in dai ya kasance ba aurenta za ka yi ba, ko ka yi wannan sirrin ba zai yi ba. Domin wannan sirrin ana zuwa a ba da shi ne domin waɗanda suke so su yi aure, ba wai wanda suke kawai ba dai a yi ta soyayya ka hana yarinya aure ba, haka ake so ba. Wanda yake so ya yi aure shi ne muke so mu ba wa wannan sirrin. In dai ka san ba auren ta za ka yi ba, kar ka mai, domin in ka yi ba zai yi ba. Na'am, haka al'amarin yake. Kuma ko bazawara kake so, idan ka yi mata wannan sirrin, insha Allah za ka sha mamaki. Kuma idan ya kasance kana son wata, kana so ka aure ta, amma kana jin nauyin tinkarta, ko kana jin tsoro ko idan ka tinkare ta ba za ta yadda da kai ba, ko ba za ta yadda da maganan da za ka je mata ba, ka yi wannan sirrin. Insha Allah kafin ka yi mata magana za ta fara son ka. In dai kuna ganin juna, kun san juna, ka san ta, ta san ka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa wajen tumfafiya. Idan ka je wajen bishiyar tumfafiya, wato wannan abin da yake jikin tumfafiya ɗin nan, wani kamar kaushi-kaushin nan shine, wani kaushin da yake jikin tumfafiya ɗin nan shine ake zuwa a kankare su. Idan aka kankare su, sai ka dawo gida, sai ka dake shi sosai ya zamo gari. Idan ka dake shi sosai ya zamo gari, sai ka samu turare mai kamshi, turare mai kamshi, ko Bintu Sudan, ko turaren Six Flower, wato turaren kamfani, ko alkalin goma, ko kafin kafi, in dai ya kasance turare mai kamshi sosai, ko turare da ake ce masa Abdullahi. Na'am, idan ka samu wannan turaren sai ka juya a cikin wannan abin da ka dake. Idan ka juya a ciki, ana amfani da shi ne idan ka zo kwanciya. Idan ka tashi za ka yi bacci, ba inda za ka kara zuwa kuma. Bayan in ka gama duk abin da za ka yi, idan ka zo kan gadonka, za ka kwanta, sai ka ɗauka wannan abin da ka zuba turare a ciki. Na'am, idan ka tashi za ka kwanta, ba inda za ka je kuma, sai ka ɗau wannan abin da ka zuba turare a ciki, sai ka kalli gabas, sai ka yi cross a goshinka, irin cross aka, zanen da aka yi kamar cross, zai ka yi shi a goshinka da wannan abun. Amma wannan yatsa wanda ya fi tsayi a cikin yatsa ɗin nan na dama, hannun dama, shine za ka soma a ciki, sai ka ɗan juya da wannan yatsa wanda ya fi tsayi na tsakiya, sai ka juya, sai ka zana cross a goshinka, kana kallon gabas, ka zana cross a goshinka, Sai ka ambata sunanta so uku, suna wacce kake so, wanda kake so ka jefa wa soyayyarka, sai ka ambaci sunanta so uku. Sannan sai ka kara kalle kudu, sai ka kara sa hannu ka kara zana cross daidai wajen da ka fara zana na farkon nan, sai ka kara zana, sai ka kara ambaci sunanta so uku. Haka za ka yi. Idan ka kalli arewa, sai ka kara kalli yamma, sai ka yi haka, kana ambaci, kana zanawa, kana ambato sunanta so uku. Idan ka gama, sai ka yi niyya, sai ka kwanta. Insha Allahu a dare daren sai ta yi mafarki da kai. Daga nan soyayya ya kullu da yardan Allah. Na'am. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Za ka iya yi shi kwana 3, idan ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi. In Allah ya so yadda, idan ka tinkare ta, ba za ta ce ba ta son ka ba da yardan Allah. Wannan soyayya ne, wannan sirrin soyayya mai ƙarfi ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗin mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Dukkanin abin da muka sa gaba, Allah Ubangiji ka shiga cikin lamarin dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.